Baiwa ce da daraja da ɗaukaka Allah ya ba mu su a matsayin mazajenmu. So me zai sa ba za mu yi amfani da wannan mu dinga faranta musu ba? Za ka ga namiji ya fita, wani ma dako yake yi, wani aikin bulo yake yi. Idan ka ga irin aikin da wani yake yi, duk akan wa yake yi? Akan mace. Zai je wani ma zai je ya yi dakon, a bashi abun da ba zai ishe shi ba bare ya kawo ma iyalin shi. Haka zai haƙura ya zo ya kawo. In ya kawo ma mace, sai ka ji tana, "Me zan yi da wannan? Dan wannan abun za ka kawo mu?" Alhali shi bai ci ba, kuma ya wahala wurin nema, kuma ya kawo kin kushe mishi. Zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Kuma Allah ya tsine ma matar da ba za ta bi mijinta sau da ƙafa ba. Don Allah ku daina. Ko kuma ka ga mace, macen aure a titi, kai ka ɗauka budurwa ce, ta yi shigar banza ta fita, ta ɗau gyale ta yafa ta fita, wanda duk zai nuna tsiraicin jikinta, ai bai kamace mu ba. Ko ka ga an zubo gashi, duka macen aure ba shi ba ne naki. Ki zauna a ɗakin mijinki, ki killace kanki, ki killace iyalinki, ki kuma kama mijinki ki riƙe. A haka ne wai har in miji ya ce zai je miki kishiya, ki dinga bala'i. Gobe ki zage shi, jibi ki zage shi. Za ki iya zagin mahaifinki? Ko haka kika ga mamanki na babanki? Ba haka ba ne.